Rasula mimman yanqalib ala aqibai. Kawai abin da ake so a ga wa zai bi annabi, waye zai yi ja. To wannan biyayyar ta annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce fa ake ta ɗauki ba daɗi tsakanin al'umma akan ta yau. Yanzu wasu sun dage sai sun rushe ma biyayya ga annabin gaba ɗayanta. Masu aƙidar kwata-kwata ma su ba su yadda da hadisi ba suna nan. To kuma dillalansu su ma sun fara aiki, wanda suke cewa hadisan ma shakka ne. Duk mutumin da ya ce hadisi shakka ne, dillalin ƴan ƙalaƙato ne. Kawai kira musu kwastoma yake yi, ko ka sani ko baka sani ba. Kuma abin mamaki, wai wanda yake bin mafarki yake bautawa Allah da mafarkan shehunnai, wai shi yake cewa wai hadisan sahabbai wai shakka ce. Ku fahimci wannan magana fa. Yanzu wanda yake cewa hadisai shakka ce ba tabbas ba ne, ɗariƙa yake bi daga cikin ɗariƙun sufaye. Wannan ɗariƙar a mafarki aka ba wani Shehu fa, duk duniya ba wanda aka ba sai wannan shehun, kuma a mafarki. Yanzu ka yadda da mafarkin wani kake bautawa Allah da shi, kama kora duk wani abu kace ba shiriya sai a wannan mafarkin. Amma yanzu maganar sahabbai da suka ga annabi ƙiri da muzu, kana shakka akan ta? Wannan in dai ba wata dasisa bace da wata manufa ta rushe addini a fakaice. Ya kamata mai hankali ya tunani. Ɗariƙa kaza da ɗariƙa kaza, banda fa shehun ɗariƙan ba wanda ya ce Allah ya ce ko annabi ya ce a ɗariƙa. Amma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama bila adadin, adadin da Allah ne kaɗai ya sani, suka rinka rawaito mana hadisai. Dole ne wani hadisin annabi zai faɗe shi ne daga shi sai mutum biyu, daga shi sai mutum ɗaya, tunda ba ko da yaushe ne annabi yake cikin taron jama'a ba. Duk wani ɗan adam haka rayuwarsa take. Wani lokaci zaka sami kanka kai kaɗai, daga kai sai iyalinka. Wani lokaci daga kai sai wani abokinka na kusa da kai. Wani lokaci da kai da mutum biyu. Wannan shi ya ja hadisai dole ne wani lokaci a samu mutane da yawa sun ji, domin wani hadisin annabi ya faɗe shi ne a huɗubar juma'a. Kaga huɗubar juma'a ku taron jama'a ne. Wani hadisin annabi ya faɗe shi ne a huɗubar Arfa. Kaga huɗubar Arfa jama'a ce ta duniya. Wani hadisin ku daga annabi sai Abubakar, ko daga shi sai Umar, ko daga shi sai Aisha, ko daga shi sai Hafsa, ko daga shi sai wani. To me na shakkar a cikin wannan? Me na shakkar in dai ba ruɗin ƙwaƙwalwa ba? Wallahi babban abin takaicin shine wai waɗannan hadisan shakka ne. Kuma yanzu in ka ce hadisan nan shakka ne, duk addinin musulunci fa sama da 75% da hadisan ake yi. Duk mutumin da ya tashi ya kabbara sallah daga Allahu akbar zuwa assalamu alaikum, abin da ya yi 75% na aikin da wannan hadisan ya yi aiki. To yanzu sai ka ce shakka ce, me kake so ya daina sallah? Aikin haji da waɗannan hadisan aka gina su. Cinikayya da waɗannan hadisan aka gina su. Shi ƙur'ani yana ba da fomulan ne a dunkule, su hadisan su suke zuwa su baje fomular su yi explanation a fahimta. To sai ka ce shakka ne, me kake so a yi? To wannan shine ƙalubalen da addinin musulunci yake fuskanta. Kuma kakka ɗauka yau aka fara, tintini tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya aka fara yaƙin sunnarsa. Saboda an san shi wannan addinin in ba a taɓa sunnan nan ba, ba a taɓa sahabban nan ba, to addinin ba za a kai shi ƙasa ba. Amma farkon abin da za ka fara yi in kana so ka kai addinin musulunci ƙasa, rushe sahabbai, rushe hadisai, shikenan. Saboda in dai da gundarin Qur'ani ne, addinin musulunci ba zai yi ba. Kuma mutumin da zai zo ya ce maka bai yadda da sahabbai ba, kuma ya ce ya yadda da Qur'ani, wa ya kawo ma Qur'anin? Kai aka kawo gidanku aka yi ruwan sama aka zubo? Maganganunsu da ka ƙi yadda da su na bayanin Ƙur'anin, kuma ka karɓi Ƙur'anin daga hannunsu, to ai ba cinya ba kafar baya. Yanzu wanda ya ce maka bai yadda da Ƙur'ani ba, hadisai ba, ko sahabban nan ba adalai ba ne, shi Ƙur'ani kaɗai yadda da shi, ce masa karanta mun Ƙur'anin. Yana yin numfashi ɗaya na karatun Ƙur'ani zaka kama shi. Da ya ce a'udhu billahi min, sai ka ce wannan rangada murya waye koya maka shi? Ai babu shi a Ƙur'anin. Kai masa karatun jarida mana, yadda ake karanta jarida. Amma shi Ƙur'ani hassalan da za a karanta shi sai da aka koyar. Waye koyar? Sahabbai, daga wajensu aka karɓo yadda ake karanta Ƙur'ani. To da haka wannan tufka ce da warwara da kuma rashin tunani. Bai kamata musulmi mai lafiyayyen hankali ko da ba yi da zurfin ilimi ba ya ma ɗauki wai wannan maganar wata abar saurara ce. Wannan maganar wata abar saurara ce. Ba abar saurara ba ce ba, illa iyaka Akwai masu raunin imani, akwai 'yan abu ya rima a sha kiɗa wanda da hankalinsu da tunaninsu, amma an yi magana ba sa bincikawa, kawai 'yan ƙala shehu ne, ai shehu ya ce. Amma duk mai hankali ya san akwai maganar da ya dace a faɗe ta, akwai maganar ma da kwata-kwata ba ta da ma'ana a faɗe ta. Sannan idan ka ce ai malam wane ya ce, ai malam wane ya ce, to wai shi daman ilimi duk abin da aka ce shine ilimi? A'a. Walaysa kullu khilafin kana mu'tabaran illa khilafan lahu hazzun minan nazari. Kowa zai iya faɗa, amma maganar da ake karɓa ita ce wacce aka gina ta akan me? Hujja. Hujja. Amma kowa ya faɗa, kowa ya faɗa, yai kowa ma zai iya faɗa, daman kowa yana iya faɗa. Amma waye maganarsa ta dogara da hujja, to shine abin karɓa, ba shi ɗin ba, hujjar. Allah ya sa mu dace. Ubangiji madaukakin sarki ce illa lina'lamu man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Lallai ita wannan biyayya ga annabi abu ne mai nauyi sai ga wanda Allah ya shirya. A ce maka annabi ya ce ka sallama, ba kowa yake da wannan rabon ba sai wanda Allah ya datar da shi. Ubangiji kuma ya ce ba yadda za a yi ka zama mumini sai ka riƙe wannan sifa. Da an ce annabi ya ce, ya tabbata ya ce, wallahi mun sallama. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. In dai an ce annabi ya faɗa, magana ta ƙare, to wannan shine imani. In dai ya tabbata ya faɗa, to mu ba ma ja, ba ma shakka. Ubangiji kuma ya ce ba za ku taɓa zama muminai ba sai kun ba annabi wuƙa da nama cikin duk abin da yake gudana tsakaninku na saɓani. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai ya ce to me annabi ya ce? In annabi ya ce kaza, to magana ta ƙare. Idza qala ar-rasulu fasaddiquhu fa innal qawla ma qala ar-rasul. Ubangiji ya ce kuma sannan thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. In annabi ya faɗi magana, kar ka ji ɗarɗar a zuciyarka, ka miƙa wuya 100%, ka sallama. Ko baka fahimta ba, rashin iliminka ne yasa baka fahimta ba, amma magana daidai ce in dai annabi ya faɗa. Amma yau zaka sha mamaki wasu sun zo su suke gyara maganar annabi. Yo ai ba maganar annabi ba, babanka ko kakakka tsohuwa in tai wani karin magana sai tai maka sharhi da yarenka aka yi, amma sai an maka sharhi. To ina ga manzo Allah, tsakaninka da shi shekara 1000 da kaza, kuma ba ɗan yarenka ba ne. Larabawa suna magana da yarensu. Wani abin duk abin da kake takama da shi na iya yare, in mai yaren ya faɗa sai ya yi maka sharhi. Takamarka kana da digiri a larabci, takamarka kana da masters a larabci, kana da PhD a larabci, ko ya kai za ka samu balaraban da bai taɓa hawa teburin makaranta ba, amma zai faɗi maganar da zai ƙure ka. Sau da dama nakan ba da misali da wani abu da ake faɗa ya faru da Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano wata rana ya je Ingila, yana dawowa daga Ingila sai suka gamu da wani bature ɗan Ingila zai zo Najeriya. Sai Malam Aminu yawa baturen turanci, kujerarsa ɗaya, sai bature ya ce a ni kakkai min turanci, ni ma bahaushe ne. Irin tura nan ne da suke zuwa su yi digirin Hausa ko dai a jami'ar Bayero ko a ABU ko a wasu jami'o'inmu. Sai ce shi ma yanzu bahaushe ne, kar a yi masa turanci. Malami ne ya ce bahaushe yanzu kana nufin ka san komai a Hausa? Ya ce ƙwarai kuwa, kamar jakin Kano. Sai ce to shikenan, zan nuna maka yare sirri ne sai masu shi. To shine aka ce sai da aka sauke su a airport na Malam Aminu Kano, da asuba suka sauka, gari ya dan fara wayewa sannan sai suka fito. Sai Malam Aminu Kano ya ga wata mata mai soya kosai a gefe can tana soya kosai, sai ya ce da baturen zo mu je. Kafin su je sai ya ce masa ha ha, kaga da Hausa ha me kenan? Buɗe baki. Yaro jinjiri kace masa ha zai buɗe baki. Bature ya kasa gane me ha. Sai malami ne ya ce masa bambu. In an ce bambu me kenan? Yaro ya hau baya. Da ya kasa ganewa sai ya kamo hannunsa sai ya zo da shi wajen wannan mai soya kosan. Da yaronta yana rarrafe a gefenta, sai malami ne ya ce da yaron ha, sai yaro ya buɗe baki. Ya ce masa bambu, sai yake ƙoƙarin ya hau baya. Sai ya ce to ka san wannan? To ba za ka san wannan ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama balaraban asali ne, ko larabawan wani abin in ya faɗa sai musu sharhi, ko larabawa, saboda ƙwarewarsa ta fuskar girama. To amma yau kai baki dan baka, wai annabi ya magana kai kake gyarawa, ai kaza kaza aka ce, ai an ce kaza. Haba, ai baka yi kanka adalci ba.
Wallahi ko karin magana kakakka tai a gidanku sai ka bi ta ta yi maka ne sharhi. Yaranka ne, haifarka akai a cikinsa, amma wanda ya fi ka shekaru yana gogewa ta fuskar abubuwa da yawa na rayuwa, gogewar da kai ɗan baya ba za ka samu ba. In kana so ka samu sai ka bi shi, sai maka bayani, sai maka sharhi, sai ka fahimta. To da ka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce kun ga wannan biyayyar da muka ce ayi wa annabi abu ce mai nauyi sai ga wanda Allah ya data, ko da kuɗinka sai da rabanka. Da ka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa gaman katari na fahimtar sunna, duk abin da ya tabbata ga annabi za ka sallama, to ka gode wa Allah. Shine abin da Imam al-Barbahari ya ce, idan kai wa Allah godiya ta musulunci to ka rinka haɗawa da godiya ta sunna. Alhamdulillahi ala ni'matil Islami wa ala ni'matis sunna. Domin ko a cikin musulmi wanda bai fahimci sunna ba za ka ga hayaniya yake kawai, iska ce take wahal da mai kayan kara, ana ta wasa da hankalinsa. An yi mafarki kaza, kullum a mafarki ake, ba a farka ba. Manzo Allah ya zo maka da abu a farke, amma wai kana neman mafarki. Ina tunani yake, ina rabo yake? Allah ya kiyaye. Wa in kanat lakabiratan illa alal ladzina hada Allah wama kana Allah liyudhi'a imanakum. Da dai Allah ba zai tozarta imaninku ba. To kafin a canja alkibla tsawon wata 16 ko 17 da aka yi ana sallah ana kallon masallacin Qudus a Madina, da yawa daga cikin sahabbai sun mutu a wannan lokacin. Wani ya mutu ana sallah ana kallon masallacin Qudus, ba a dawo an koma kallon Ka'aba ba. To bayan da aka canja alƙibla daga kallon Qudus aka dawo kallon Ka'aba, sai sahabbai suka rinka zuwa suna tambayar Annabi. Wani ya zo ya ce babana ya mutu kafin a canja alƙibla, wani ya ce yayana ya mutu kafin a canja alƙibla, ya Allah zai yi da sallar su gobe kiyama, zai karɓa ko ba zai karɓa ba? To shine sai aya ta sauka, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah ba zai tozarta imaninku ba. Ma'ana duk abin da Allah ya ce kai kai, ko da daga baya Allah ya ce a daina yi, kai da kai a wancan lokacin ladanka yana nan. Da haka kalmar imani a nan ma'anarta shine sallah. Ai wa ma kana Allahu liyudhi'a salatakum, Allah ba zai tozartar da sallar ku ba. Domin shi imani rukuni ne a sallah, sai kana da shi in kai sallah za a karɓa. To ita sallah duk abin da yake rukuni ne a cikinta ana iya kiranta da sunansa. Yanzu kaga karatun Fatiha menene? Rukuni ne a sallah, ma'ana in babu shi babu sallah. To shi sa ake kiran sallah da suna Qur'an, karatun Qur'ani. Sujada rukuni ce a sallah, shi yasa ake kiran sallah da sujjada. Wani lokaci a madadin Allah ya ce ku yi sallah sai ya ce wasjudu, ku yi sujjada, ana nufin ku yi abin da sai da shi sallah take yiwa. Ruku'u rukuni ne a sallah, in babu ruku'u ba sallah. Wani lokaci a madadin Allah ya ce ku yi sallah sai ya ce warka'u, ku yi ruku'u, ana nufin ku yi sallah. Tsayuwa dole sai da ita a sallah, in babu ita ga wanda yake lafiyayye ba sallah. Wani lokaci sai Allah ya ce wa qumu, ku tsaya, a madadin wa sallu, ku yi sallah. To a nan ma shine aka ce wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, imanakum bi ma'ana salatakum. Shine Imam al-Bukhari yayi babu ya ce babun salatukum imanukum, babun da yake magana akan imani da Allah yake nufi a wannan aya sallah yake nufi. To sai ya kawo ayar wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim. Mu cika wannan ayar ɗaya, kad nara taqalluba wajhika.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Abin da yasa muka ce a karanta wannan ayar saboda ayar suna da alaka da juna duk da lokaci ya ja. Ubangiji ya ce qad nara taqalluba wajhika fi sama, haƙiƙa muna kallon jujjuya fuskarka a sama. Wasu malaman tafsiri sun ce ita qad nara taqalluba wajhika fi sama ita ta fara sauka kafin sai ya kulu ta sauka. Domin kar ka ɗauka cewa duk yadda ka ga a ƙur'ani aya kaza ita ce ta ɗaya, kaza ita ce ta biyu, kaza ita ce ta uku, ka ɗauka haka suka sauka a jere in series, ba haka ba ne ba. Wani lokaci aya ta 10 sai ta sauka ta ɗaya ba ta sauka ba. Wani lokaci ta uku sai ta sauka ta biyu ba ta sauka ba. An gane ko? To idan kana so ka fahimta a wajen tafsiri sai ka fara karanta wacce ta sauka sannan ka dawo wacce Ta sauka daga baya, to sai labarin ya fito maka fili. Duk da cewa a sama a jere suke a Lauhul Mahfuz daki daki. To amma misalin yadda za mu fahimta shine, shi Ƙur'ani kamar magani ne ga cututtukan 'yan adam. To yanzu mu ɗauka cewa ga wani ƙaton famasi cike da magunguna, kuma magungunan a jere, sai ka zo baka da lafiya, ka ce a baka magani. Ba za ka ce dole magani na lamba ɗaya za a baka ba. A'a, shi mai kemis shi zai gane cutarka da wane magani ta dace, ko da wannan maganin shi ne a ƙarshen kanta, shi za a ɗauko a baka. To da haka lokacin da mutane suke gamuwa da matsaloli na rayuwa, matsaloli na addini, shi Allah kawai yana ɗauko magani ne yana basu. Wata matsalar tamu maganinta a ayar tsakiya take, sai a ɗauko ayar tsakiya a turo mana. Wata matsalar tamu a ayar ƙarshe take, sai a turo mana ayar ƙarshe. To sannan sai kuma a dawo ayar farko in matsalar mu ta dawo ayar farko. To mu lura da wannan. Da haka suka ce idan ka lura da kyau, kad nara taqalluba wajhika fis sama tana nuna cewa za a canja alƙibla ko an canja alƙibla. To ita kuma wannan tana magana idan an canja alƙiblar ga abin da zai biyo baya. To kaga sai da aka fara canja alƙiblar sannan abin da zai biyo bayan ya biyo baya. Da haka shi yasa wasu malamai suka ce sai da qad nara taqalluba wajhika ta sauka sannan ne sai ya qulu subha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, sannan ta biyo baya. Ubangiji ya ce haƙiƙa muna ganin taqalluba wajhika, jujjuyawa fuskarka. Kalmar nara ya tabbatarwa da Allah mai gani. Allah yana gani, yana daga cikin sifofin Allah na zati shine Allah yana da ido, ido wanda ya dace da shi. Ina fata an gane. Mutum ya ce Allah yana gani ba da ido ba, wannan ilhadi ne. A'a, Allah yana gani, kuma ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da idanduna guda biyu. Amma cewa yana da idanduna guda biyu ba yana nufin irin na mutane ba, domin laisa kamislihi shay. Da haka mu kula da kyau, akwai waɗanda suke ruɗar da mutane a babin aƙida, sai a ce Allah yana ji ba da kunne ba, yana gani ba da ido ba. Waye ce maka ba da kaza ba? Ruwanka, yana ji kawai. Ca aka yana ji kuma yana da ido baya nuna irin na kowa. Bal ma ka'idar ita ce duk abin da aka ce Allah yana da shi, to ko ka ji wani bawa yana da irin wannan a suna ne kaɗai, amma a ma'ana da haƙiƙa kowa nasa daban. Yo ko mu ijunan mu bayi muna da ido, amma kaifin idon wane ba daidai yake da kaifin idon wane ba, amma duk sunan su me? Ido. In bayi ijunansu suna bambanta a sifa, to ina kuma ga mahalicci da bayi? Amin babu aula. To da ita wannan ayat ta tabbatar da Allah yana gani da ayoyi da yawa. Wa tawakkal alal aziz rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Alam ta'lam bi anna Allah yara, baka san Allah yana gani ba? Da ka kada nara taqalluba wajhika fis sama, muna ganin jujjuyawa fuskarka a sama. Wannan ayat tana daga cikin ayoyin da malaman Ahlus sunna wal jama'a suke kafa hujja da ita akan Allah yana sama, domin ya ce wa annabi ina ganin jujjuyawa fuskarka a sama, ma'ana daga sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai yi addu'a sai yake me? Daga ido yana kallon sama, yana neman Allah ya amsa. Sai Allah ya ce ina ganin jujjuyawa fuskar taka daga sama. Ya nuna Allah yana ina? Sama. Kuma ba wai annabi ba, ko ba wannan ayar, ko kai yanzu za ka yi addu'a ina za ka yi? Sama za ka kalla. Ɗabi'ar da Allah ya wa ɗan adam a jikinsu, ko ba aya ba hadisi, tana gaya musu cewa Allah yana ina? Sama. Yanzu ba wai maganar musulmi ba, je ka samu ba magujan da bai yarda da kowane addini ba, in ka ce masa Allah yana ina, ina zai ce maka? Sama. Kiristoci sun yarda da Allah yana sama, Yahudawa sun yarda da Allah yana sama. Kurma bebe wanda bai taɓa magana da kowa ba, in zai rantse maka zai haka, ya nuna Allah yana sama. Amma sai ka samu wasu ruɗaɗɗu a cikin mutane wai Allah yana ko ina. Kuma shi kansa da ya ce Allah yana ko ina, in zai roƙi Allah kuma baya haka, sai ya haka. A'a. To shine Ubangiji ya ce a amintum man fis sama'i ay yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama'i ay yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Ubangiji madaukakin sarki ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da kai alƙiblar da ita kake so, ma'ana masallacin Ka'aba kenan. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juya fuskarka daura da masallaci mai alfarma. Kalmar shataru a larabci tana zuwa da ma'anar rabi. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam Nasa'i ya ce duk wanda yake da dukiya ya ƙi ya ba da zakatta ya ɓoye, idan muka gan shi muka kama shi za mu ƙwaci zakkar ta ƙarfin tuwo, Wa shatara malihi, kuma za mu raba dukiyarsa biyu mu sake ƙwace rabi. Kalmar wa shatara malihi bi ma'ana wa nisfa malihi. To haka a hadisi manzo Allah ya ce at-tuhuru shatarul iman. Tsarki shine rabin imani. Imani ana nufin sallah. Tsarki kuma shine kama ruwa da alwala. Duk mutumin da zai yi sallah in ya kama ruwa yayi alwala ya ci rabin me tafiya. At-tuhuru shatarul iman. Da ka shataru bi ma'ana nisfu. To amma a nan kalmar shataru ba rabi take nufi ba, tana nufin jiha, ɓangare, nahiya. Da haka Ubangiji ya ce fa walli wajhaka shatar al-masjidil haram, juya fuskarka daura da ɗaki mai alfarma shine Ka'aba. Wani mawaki ya ce aqulu li ummi zamba'in aqimi sudur al-isi shatar bani tamim. Na ce da ummu zamba ta yadda fararen raƙuma shatar bani tamimin su kalli daura da unguwar 'yan banu tamim. Da haka kalmar shatar bi ma'ana aljiha, fa walli wajhaka shatar masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. A duk inda ma kuke in za ku yi sallah to ku kalli daura da Ka'aba. Cewa ku kalli daura da Ka'aba a duk inda kuke, malamai suka ce idan mutum yana gaban Ka'aba dole ne ya kalle ta keke da keke. Amma idan ba a gaban Ka'aba kake ba to ba ka iya kallon Ka'aba keke da keke, sai dai ka kintaci inda take. Domin idan yanzu aka ce mu da muke nan Wusaitu a masallacin Uthman bin Affan za mu yi sallah sai mun kalli Ka'aba keke da keke, to an dora mana abin da ba za mu iya ba. Ya za mu iya? Ba za mu iya ba. To a shari'a kuma ba a dora abin da an san mutum abin da an san ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. Da haka lokacin da baka kallon Ka'aba, abin da zaka kintata a dai wannan ɓangaren Ka'aba take, to kawai sai ka sa fuskar ka nan, sawa'an ka dan karkace mata, ka dace da ita, ka dan yi hagu maso dama da ita, sallar ka ta yi. Shine wa haifu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ubangiji ya ce li alla yakuna linnasi ko wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Lalle Ahlul kitabi sun san wannan abin da kuke yi gaskiya ce daga wajen Ubangijinku, domin a cikin Attaura an gaya musu na daga cikin abubuwan da annabin ƙarshen zamani zai yi shine canja alƙibla. To shine Allah yake tona asirin Yahudawa da suka fito suna nuna wa mutane kamar ba su sani ba, kamar annabi ya zo da wani sabon abu, sai Allah ya ce ƙarya suke yi. Waɗanda muka ba su littafi Yahudu da Nasara la ya'lamuna, wallahi sun san annahu alhaqqu min rabbik, maganar alƙibla gaskiya ce daga wajen Ubangijinka, min rabbihim, wama Allahu bighafilin amma ta'malu. Kuma Ubangiji madaukakin sarki ba marabkani ba ne gabaran da abin da suke yi na ɓoye gaskiya da kuma kawo ruɗu da hayaniya a cikin al'umma. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.